Masu saurare, barkanmu da warhaka. A cikin shirin za ku ji cewar ana cikin fargabar yiwuwar sake komawa yaƙi a Gaza bayan Netanyahu ya baiwa Hamas wa'adi. 'Yan sanda a Panama sun datse dubban 'yanci rani, akasarinsu daga Venezuela, da ke ƙoƙarin komawa gida. A Najeriya ana ci gaba da samun ƙarin bayanai game da kisan da jami'an tsaro suke yi wa gaggan shugabannin 'yan bindiga a jihar Zamfara.
Duk lokacin da aka kashe kacalla guda ɗaya, ka kashe daban ne ga baki ɗayanta, saboda shi ya san yadda ake shigo da makamai, shi ke raba komi. To kafin wani yaro ya tashi kuma a ce har ya yi tasiri irin wannan ba kusa ba.
To muna kuma tafi da labarin wasanni, amma kafin nan sai na karanto maku labaran duniya. Sunana Rabi'atu Kabir Runka. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ya baiwa Hamas wa'adin zuwa ranar Asabar da saki mutanen da suke garkuwa da su kamar yadda aka amince a yarjejeniyar tsagaita wuta ko kuma yarjejeniyar tawargaje. Sanarwar ta Netanyahu na zuwa ne bayan da Hamas a ranar Litinin ta bayyana cewa za ta jinkirta sakin waɗanda ta garkuwa da su sakamakon ƙa'idojin yarjejeniyar da aka cimmawa da Isra'ila ke karyawa, zargin da Isra'ilar ta musanta.
If by the end of the week Hamas does release the names
Wakilin BBC ya ce idan zuwa ƙarshen wannan makon Hamas ta saki jerin sunaye uku na waɗanda ya kamata ta saki, to Netanyahu zai fuskanci matsin lamba na kada ya ci gaba da yaƙin. Masar ta ce za ta gabatar da cikakken kundin da za a amfani da shi wajen sake gina Gaza ba tare da an raba Falasɗinawa da zirin ba. Hakan na zuwa ne bayan tattaunawar da shugaba Trump ya yi da sarkin Jordan a jiya Talata. Trump ya shaida wa 'yan jarida cewa Amurka na da ikon mallakar Gaza, yayin da Sarki Abdullah ya dage cewa mafita guda ita ce a samar da ƙasashe biyu domin tabbatar da zaman lafiya a Gaza.
We have to keep in mind that there is a plan from Egypt and the Arab
Sarki Abdullah kenan yake cewa dole ne mu san cewa akwai wani shiri daga Masar da sauran ƙasashen Larabawa da muke yi. Kuma Muhammad bin Salman ya gayyace mu zuwa Riyadh domin tattauna batun ta hanyar lalubo hanyar da za a bi a gyara ba tare da ran kowa ya ɓaci ba. Shugaban Ukraine ya shaida wata jarida, wato jaridar Guardian ta Birtaniya, cewa a shirye yake ya amince da musayar yankuna da Rasha a tattaunawar zaman lafiya.
Volodymyr Zelensky said parts of Russia's Kursk region, which Ukraine has
Wakiliyar BBC ta ce Vladimir Zelensky ya ce za su iya miƙa wa Rasha yankin Kursk da Ukraine ɗin ke riƙe da iko domin mayar masu da wasu yankuna da Rashar ta mamaye. Mr. Zelensky na wannan bayanin ne gabanin tattaunawa da zai da mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance domin sake nema wa ƙasarsa tallafin soji. To labaran na zo maku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Birtaniya ta tsaurara dokokin shige da fice, lamarin da ya sa mutanen da suka isa ƙasar a cikin ƙananan kwale-kwale zai masu matuƙar wahala kafin su samu takardar shaidar zama 'yan ƙasar. A ƙarƙashin sabuwar dokar, duk wanda ya shiga Birtaniya ba bisa ƙa'ida ba, duk daɗewar da zai yi, ba zai samu shaidar zama ɗan ƙasar ba. Hukumar 'yan gudun hijira ta Birtaniya da wasu daga cikin 'yan jam'iyya mai mulki ta Labour sun yi Allah wadai da matakin. Sama da mutane 100 ne aka samu nasarar kwashewa daga wasu rukunin gidaje na alfarma a birnin Buenos Aires sakamakon gobarar da ta bazu a cikin benen. An yi ma akalla mutum 40 magani da suka jikkata sakamakon shakar hayaki, yayin da aka kwantar da wasu a asibiti kafin daga baya aka samu nasarar shawo kan wutar. Rukunin gidajen dina da hawa 50 ne. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. 'Yan sanda a Panama sun hana dubban 'yanci rani, akasarinsu daga Venezuela, da ke ƙoƙarin komawa gida. Gungun 'yanci ranin sun yi ƙoƙarin komawa gida bayan jin sabon tsarin gwamnatin Trump na ta sakiyar mutane gida. Ga fasarar rahoton Leonardo Rocha.
Kamar sauran 'yanci rani daga ƙasashen tsakiya da kudancin Amurka, ayarin mutanen na tafiya ne tare domin kariya da taimakawa juna. Suna fatan isa iyakar Mexico daga Amurka, amma sai suka saduda suka koma bayan tafiyar tasu ta kai har Costa Rica kafin su sami labarin sabbin dokokin shugaba Donald Trump masu tsauri kan 'yanci rani da bakin haure. Yayin da suka yi ƙoƙarin shiga Panama a hanyar su ta komawa gida, sai aka tattara su aka miƙa su hannun hukumomi a Costa Rica. Tun bayan dawowar mulki a karo na biyu na Mr. Trump, ya ayyana dokar ta ɓaci kan iyakokin ƙasar tare da hanzarta umartar kame da tisa ƙeyar baƙi zuwa ƙasashensu na asali. Donald Trump dai na ganin barin irin waɗannan baƙi a ƙasar Amurka barazana ce ga ci gabansu, tsaro da tattalin arziki.
To a gaishe da Umaima Sani Abdulmumin.
Kuna tare ne da sashen Hausa na BBC. To idan muka je Najeriya ko ana ci gaba da samun ƙarin bayanai game da kisan da jami'an tsaro suke yi wa gaggan shugabannin 'yan bindiga a jihar Zamfara, inda ya zuwa yanzu aka hallaka akalla kacalloli fiye da 20. To sai dai kuma yayin da ake halaka 'yan bindiga a jihar Zamfarar kuma bayanan wata yarjejeniya da aka yi da wasu 'yan bindiga a jihar Kaduna. Ana zargin a yanzu wasunsu sun fara mayar da ƙarfi wasu sassa na jihar Katsina, kamar yadda za a ji a cikin rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Bayanai na baya-bayanan da ke fitowa daga ƙananan hukumomin Zurmi da Shinkafi na jihar Zamfara da kuma ƙananan hukumomin Isa da Sabon Birni na jihar Sokoto suna nuna cewa jami'an tsaro na samun nasarar halaka gaggan shugabannin 'yan bindiga waɗanda aka fi sani da kacalloli. Ga kuma ta bakin Manir Sani Fura Girke, wani ɗan jarida mai binciken ƙwaƙwaf kan harkokin tsaro.
Da kwai kacalla wajen guda 20 waɗanda duk an kashe su, ba wanda bai da yaro ƙasa da guda 50. Wannan manyan kacallolin kenan, ba magana ƙananan yaran su da suke aiki da su ba. Da kwai irin kacalla na Faransa kuma, shi baya ga harkar wannan ta'addancin yana ɗaya daga cikin jigajigai masu safaran makamai daga jamhuriyar Nijar da Mali yana shigowa da su, kuma yana da alaƙa da ƙungiyar ta'addanci da ke Mali da Burkina Faso. Sannan akwai Dogo Mai Yar Nage, wanda wannan Dogo Mai Yar Nage nan su ne masu fitowa a kafafen sada zumunta suna nuna kuɗaɗe da sauran makamai na ta'addanci, shi ma an kashe shi. Jajircewa da su kansu jami'an tsaron yanzu suke yi sun nuna da gaske suke yi.
To kuma akwai wani kacallan da ake kira Ɗan Lukuti da aka ce ya rasa ransa yana haushin kare.
Eh, gaskiya ne, da sanyin safiyar jiya Talata akwai kacalla Ɗan Lukuti wanda daba shi take dajin Konkomba a kusa da ƙauyen unguwar Gyaure da ke ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Zamfara. Ya yi ciwo ne na sati ɗaya wanda al'umma ba san irin wannan ciwon ba ko ba su saba irin ganin wannan ciwon ba, wanda ya koma yana yin haushin kare kuma ba wanda ya isa ya zo kusa da shi.
To akwai wani tasiri da za a gani dangane da mutuwar waɗannan shugabannin 'yan bindiga?
Duk lokacin da aka kashe kacalla guda ɗaya, ka kashe daban ne ga baki ɗayanta, saboda shi ya san yadda ake shigo da makamai, shi yake da informers a cikin gari masu faɗa masa, shi yake da waɗanda suke kai masa miyagun ƙwayoyi, shi ke raba komi. To kafin wani yaro ya tashi kuma a ce har ya yi tasiri irin wannan ba kusa ba. Al'ummar da ke ƙananan hukumomin Shinkafi da Zurmi su sun fara ganin wannan sauyi ɗin, inda ba a iya shiga yanzu ana iya shiga.
Sai dai kuma Honorable Faruk Hayatu, shugaban karamar hukumar Sabuwa a jihar Katsina, ya yi zargin ire-iren waɗannan 'yan bindiga da aka matsawa lamba a jihar Zamfara da waɗanda aka yi sulhu da su a jihar Kaduna, a yanzu suna mazayawa ne cikin jihar Katsina.
Tunda yankin nan na Kaduna State suka yi sulhu ɗin nan, ai mu a nan jihar Katsina duk dazukan mu da akwai daga Zamfara sai Kaduna ne kawai muke dazuka inda wayannan suke gangarowa su shigo Sabuwa je ba ko je daɗi, duk daga yankin Kaduna ne suke, sai kuma daga wajen area Zamfara ne.
To waɗanne matakai kuke bi don ganin matsalar tsaron nan an kawo ta ko an magance ta?
Kaga dai mai girma gwamnan jihar Katsina zuwan shi ya zo yan kwamiti wajen nan, mu karan kanmu wajen mutum 150 ɗauka mana yan kwamiti ɗin nan. Kuma duk abin da ake kai mai girma gwamnan jihar Katsina a ɓangaren tsaro bai taɓa wasa da shi ba.
Masana harkar tsaro dai na ganin akwai buƙatar a riƙa ɗaukar matakai irin na bai ɗaya a ƙoƙarin da ake yi na shawo kan matsalar tsaro a lahirin jihohin da abin ya zame wa ƙarfen ƙafa a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To a Kamaru yau ne ake sa ran cewa kotun ɗaukaka ƙara a birnin Yawunde za ta warware tankiyar da take tsakanin jam'iyyar hamayya ta MRC da hukumar shirya zaɓe ta ELECAM. Rikicin da yake tsakanin MRC da ELECAM shine na rashin tsara gudanar da ingantaccen zaɓe da rashin wallafa jerin sunayen waɗanda suka cancanci kaɗa ƙuri'a. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Yawundan.
Batutuwa da dama ne za su kunno kai wurin auna nauyin mulkin dimokuraɗiyya a Kamaru sakamakon hukuncin da ake dakatar kotun ɗaukaka ƙara ta Yawunde za ta yanke a wannan rana ta 12 ga watan Fabrairu tsakanin jam'iyyar MRC da hukumar shirya zaɓe. Da farko, idan kotun ta nuna kasawarta wurin yanke hukuncin, hakan zai nuna durƙusawar da kotuna a Kamaru suke dinga yi wa ɓangaren gudanarwa, musamman ma a duk sanda wani rikici ya taso tsakanin 'yan hamayya da ɓangaren gwamnati, kamar yadda ake zargin su da aikatawa.
Na biyu kuma, har idan kotun ta yanke hukunci ta hanyar da za ta daɗaɗa wa MRC, wannan ka iya yi wa hukumar shirya zaɓe kwasar ƙafa ta wuntsule. Sa'an nan kuma hukuncin na iya buɗe wasu ƙofofin kawo sauye-sauye game da dokokin shirya zaɓe da 'yan hamayya suka daɗe suna kokawa, kamar yin zaɓe a zagaye biyu da fidda takarda ɗaya na jefa ƙuri'a da ta ƙunshi sunayen dukkanin 'yan takara da sauransu. Na uku kuma, wanda ka iya zama na ƙarshe, shine har idan kuma hukumar shirya zaɓe ne ta rabauta a wannan tankiyar. A nan kuma daraja da mutuncin kotuna da rashin adalcin da ake zargin su da yi ne zai faru. Zai sa kuma ELECAM ta ɗaga wa 'yan hamayya kafaɗa, tana gadarar nuna musu cewa sai abin da ta tsara shine mafi inganci, wanda kuma dole ne kowa ya bi. Lauya Melitiya kuwa mai kare jam'iyyar MRC cewa yake yi.
ELECAM a conclu à l'incompétence de la Cour d'appel.
Ya ce tuni ELECAM ta yanke hukuncin cewa wannan tankiyar ba hurumin kotun ɗaukaka ƙara ba ne, sa'an nan kuma ƙorafin da MRC ta shigar gaban kotun bai cancanci karɓuwa ba. Majalisar gudanawar hukumar shirya zaɓe ba ta zauna ba, sa'an nan kuma ba ta bayyana a wace rana za ta zauna ba, sai bayan ta zauna ne kuma za a fidda kundin zaɓe wanda ya ƙunshi sunayen waɗanda suka cancanci kaɗa ƙuri'a. Abin da su kuma ta ɓangaren MRC suka sani yake tabbas shine hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara za ta yanke yana da alaƙa da na kotun tsarin mulki, wadda ita ce uwa wurin warware rikice-rikicen da suke da alaƙa da zaɓe, sa'an nan kuma ta miƙa wa kotun ɗaukaka ƙara wannan ɓangare na ikonta. Cikamakin haka kuma, abin da yake a yanzu shine MRC na ƙaunar ganin kotun ɗaukaka ƙarar za ta yi aikinta, saboda nuna goyon baya ga duk jami'an kotun da suka yi. A faɗin su dai gaskiya za ta bayyana, sai dai kuma idan akasin haka ne ya ɓullo. Jam'iyyar MRC na cewa dole ne kotu ta ba da hujjoji gamsassu waɗanda za su tabbatar da matsayinta. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To yanzu ƙarfe 8 ne saura 17 agogon Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za ku ji labarin wasanni. To yayin da matsalar wutar lantarki ta kai wani matsayi a Najeriya, a 'yan kwanakin nan rahotanni sun yi ta yawo cewa ƙarancin wutar lantarkin ya tilasta wa ɗaliban kwalejin kiwon lafiya ta Ibadan amfani da janareto mallakin su domin sauƙaƙa karatunsu da sauran muhimman shirye-shiryen samun horo kan lafiya. Wani lamari da ya janyo zanga-zanga wanda har sai da ministan wutar lantarki na ƙasar ya shiga cikin lamarin. Sai dai hukumomin asibitin sun musanta zargin. Ga rahoton da wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya haɗa mana.
Ministan wutar lantarki Adebayo Adelabu, wanda ya gana da kamfanin rarraba wutar lantarki ta Ibadan da mahukuntan asibitin kwalejin kiwon lafiya, ya zo da tattaunawa kan ƙalubale da ke fuskantar samar da wutar lantarki a asibitin UCH. To amma ɗaruruwan ɗaliban da suka yi cincirindo a gaban ministan wutar lantarki sun nuna dawo musu da wutar lantarki a makarantar. Gangamin dai, kamar yadda ɗaliban suka nuna, ya faru biyo bayan katsewar wutar lantarki na kimanin kwanaki 100 da asibiti ke fuskanta a kwalejin kiwon lafiya ta Ibadan. A kwanakin baya rahotanni sun karaɗe kafofin watsa labaran ƙasar game da halin da ɗaliban da majinyata suke ciki, wani lamari da rahoton ya ce ya tilastawa ɗaliban amfani da janareta na ƙashin kansu zuwa asibitin. Ana dai sukar mahukuntan asibiti da rashin samar da wutar lantarki mai inganci duk da kasancewar ɗaya daga cikin manyan asibitocin koyarwa a ƙasar. Wannan shine lokacin da ɗalibai suka katse daraktan kwalejin Farfesa Jesse Abiodun Otegbayo yayin da yake tsakiyar jawabi, bayan ya ce yana tausaya musu halin da suke ciki. Daga bisani daraktan kwalejin Farfesa Jesse Abiodun Otegbayo ya roƙe su da su saurare shi kasancewarsa malamin su, inda ya ce:
Na ji wasu manyan buƙatu guda uku da kuka yi.
Akwai abubuwan da suka wuce ikon gudanarwarmu. Idan kuka duba, an kafa wannan asibiti ne a 1957. Yawancin kayan aikin lantarkinmu sun tsufa kuma suna buƙatar a kawo musu ɗauki don farfaɗo da su.
Farfesa Jesse Abiodun Otebayo ya bayyana cewa yanzu haka kamfanin wutar lantarki na bin asibitin bashi kuma tana ƙoƙarin biyan a matakai daban-daban. Tun farko wata sanarwa da aka raba wa manema labarai da hukumar gudanarwar kwalejin ta fitar ta hannun jami'ar hulɗa da jama'a Mrs. Fumi Adetuyibi ta ce duk da katsewar wutar, asibitin yana kukutawa domin ganin sun gudanar da ayyukansu. Sai dai ta ce rahoto game da zargin cewa ɗalibai na amfani da janareta ba shi da tushe. Ba dai ɓoye lamari ba ne game da rahoto kan matsalar wutar lantarki a manyan cibiyoyi da hukumomin gwamnatin ƙasar. Masana harkokin makamashi sun nuna matsalar wutar lantarki a Najeriya lamari ne mai sarƙaƙiya da ke buƙatar dokar ta ɓaci, tare da cewa gwamnati ta sake waiwayar fannin wutar lantarki. Ga dukkan alamu ko da akwai gyara.